Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Gaskiyar abin da ya faru da jarumar Kannywood wato kuma Kyautar Dillaliya ta cikin shirin Daɗin Kowa. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun ga hotunanta da bidiyoyinta suna ta yawo a kafofin sada zumunta na yadda ta shiga wani hali. An yi mata ɗinki a kaga hancinta ma an mata ɗinki. Kamar yadda mutane da yawa sun san jarumar ta ƙware wajen kwalliya. Kwatsam kuma sai aka ganta fuskarta a yagalgale. Mutane da yawa suna ta bayyana wasu abubuwa a dangane da hakan. Inda a yanzu haka za ku ji daga bakin wannan Kyautar Dillaliyar abin da ya faru da ita a jiya, wanda a yanzu haka muna fatan Allah ya tsare duk wani musulmi. Amin summa amin. Kamar yadda za mu saka muku bidiyon ku ji yadda abin ya kasance, domin a halin yanzu mummunan hatsari ta haɗu da shi. Amma kafin mu kawo muku cikakken bidiyon nata, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Fitacciyar jarumar masana'antar Kannywood wacce mutane da yawa suka fi saninta da Kyautar Dillaliya ta cikin shirin Daɗin Kowa, ta haɗu da wani mummunan ibtila'i wanda a yanzu da yawa sun shiga wani hali sakamakon ganin hotunanta da bidiyoyinta suna yawo a kafofin sada zumunta na abin da ya faru da ita. Sai dai wasu da yawa ba san abin da ya faru da ita ba. Ai za ka ga wannan cikakken bidiyon ka kalla, domin za ka ji yadda jarumar ta fito take magana akan abin da ya same ta. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba dai ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon ka kalla.
Baba Harazimi ta canza. Eh, ban makama ko yaya? A yanzu yaya ban makama kaga hanci na ne na zama kai. Allah mun gode ma, ashe da ina da kyau nake raina kyau kaga ba. Hanci ya shanye do ya shanye wallahi ganin ziyara. To ya za Allah ba da lafiya, Allah sa ka fara. Wai ka san me?
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka kalli wannan bidiyon, na san cewa ka ji yadda wannan Kyautar Dillaliya ta cikin shirin Daɗin Kowa ta fito ta yi magana a dangane da wannan hatsarin da ya faru da ita. Kamar yadda mutane da yawa a yanzu haka daga cikin masoyanta suna mata fatan alkhairi, haka zalika suna fatan Allah ya ba ta lafiya kuma Allah ya sa kafara ne, domin a halin yanzu da ba dan Allah ya kare ba sai dai ka ji ana wani zancen Allah ya wa jarumar rasuwa, amma da ke Allah ya kare ta kuma da kwananta a gaba sai ga shi ba ta rasu ba. Mutane da yawa a halin yanzu suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan hakan, kuma mutane da yawa a yanzu haka suna ta fatan alkhairi akan yadda suke ganin wannan jaruma tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta burge masoyanta a cikin shirin fim ɗin Daɗin Kowa. Hakan ne sa a halin yanzu mutane da yawa suke ta alhini bisa abin da ya faru da jarumar. Kuma mutane da yawa a halin yanzu suke ta fatan Allah ya tsare ta kuma Allah ya ƙara kiyayewa bisa wannan lamarin da ya faru, domin mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu a kan haka, kuma kowa da yawa a yanzu haka maganar da muke muku bai ji daɗin abin da ya faru da ita ba, duk da dai ibtila'i ko kuma mu ce ƙaddara dole sai ta riski bawa, ko yana hali mai kyau ko yana hali mai kyau. Sai dai mu ce Allah ya tsare mu da mummunan ƙaddara kuma Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa akan waɗannan rahotannin da muka kawo maka? Haka zalika mai sauraro, me za ka iya cewa akan wannan hatsarin da ya faɗa wa wannan jaruma? Domin a halin yanzu mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu akan haka, kuma mutane da yawa suna ta fatan alkhairi. Haka zalika mutane da yawa suna ta bayyana Allah ya ba ta lafiya, Allah ya sa kafara ne. Amin summa amin.
Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora.